A shari'ar musulunci kuɗin kare haramun ne, shine abin da ya fi rinjaye a gurin malamai. Sun haramta cin kuɗin kare, har wanda aka yi rangwame ma a riƙe shi, kamar kare na kula da dabbobi ko kare mai gadi ko kare wanda ake noma da shi. To duka shine mafi rinjayen maganar Malikiya a zance mashhuri, Shafi'iyya, Hanbaliya, Zahiriya da sauran malamai. Shine maganar salaf mafi yawa daga ciki, saboda hadisai da dama. Daga ciki akwai hadisin Abdullah ibn Mas'udin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama naha an thamanil kalbi, ya hana a ci kuɗin kare, wa maharil baghi, da kuma sadakin karuwa, wa hulwanil kahin, da kuɗin boka, boka yayi bokanci ya samu kuɗi. Har yau al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi daga Abu Juhaifa, yace manzo Allah sallama naha annabi sallama an thamanil kalbi, manzo Allah ya hana cin kuɗin kare. Akwai hadisan da dama, samanul kalbi khabisun, kuɗin kare abu ne mummuna ka dace shi. Saboda haka malamai da dama anan suka haramta wato cin sayar da karen banda wanda aka yi rangwame a kansa. To shi ma wanda aka yi rangwame a kansa, jumhuri sun ce haramun ne a ci kuɗinsa. To a wannan kenan. Dangane kuma da abin da yake na sanya sunan abu wanda shi ba asalin karen bane, kamar yadda ake gani yanzu, a to abu ne gashi nan mai ɗauke da shubha. Alhalalu bayyinun, innal harama bayyin, innal halala bayyinan bayyinun wa innal harama bayyin. Halal a bayyana take, kuma haram ita ma a bayyana take. Wa bainahuma umurun mushtabihat, tsakankanin su akwai al'amura masu rikitarwa, la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga mutane ba san wannan ba. Wannan abu da ake yi wanda aka sa masa sunan kare, to kaga bai fita daga wannan tsarin ba, lallai akwai shubha a cikin sa. To ko da ma mai kyan ne, an san daga inda ake cinikin abin, kamar kanti ne misali, mutum ya yi kanti ya zo ya sa mai kantin suna kare, to kaga ai bai wa gurin alfalu ba, bai wa gurin alfalu ba, ya yi abin da yake ya aibata sunan gurin da bakinsa da kansa. Kuma duk sanda aka sa abu suna yana tasiri a cikin sa. Sai Haji Manzo sallama da yawa yana caccanja sunaye. An sa wa mutum sunan Harbu sai ya canja, yaƙi kenan, sai ce a canja a sa ma zaman lafiya. Ko Sa'abu sai ce a canja a sa Sahalu, tsanani sai canza sai ce a sa sauƙi. To ire-iren waɗannan suna da yawa. Saboda haka lallai shu'umancin sunan zai iya taɓa abun da aka yi a kansa ko da na halak ne, ballantana kuma na shubha. To abin da dai nake kira, lallai ya kamata malamai su haɗu su tsayar da matsaya kyakkyawa a cikin irin waɗannan abubuwa da matasa suke ɗauko shi yanzu, a ba su mafita ta gaskiya. Wato abin yana da gurbi a shari'a, to idan yana da gurbi ina mafitarsa? Abin ba shi da gurbi a shari'a, to ina makomarsa? Duk wanda zai yi liyali kamar halaka an bayyana. Idan ba kare bane, kawai wani project ne aka sa masa suna kare, kamar wannan da ake cewa dog, to ba za a ce kuɗin haramun bane kai tsaye, sai dai ana kaucewa shubha ko shu'umancin sunan ya sauka akan abin da kuma musulmi kullum yana kaucewa shubha. Kamar ni taka shubha faqad istabra alidini.